Bismillahirrahmanirrahim. Ni da abokin mijina, kashi na 5. Firgit ya dawo daga duniyar tunanin da ya lura. Ina mamakin abin da mafarkin zaunen nasa yake nufi. Take tambayar da abokin nasa na sakin muradin ransa ya dawo masa sabo. Ya kalle sa yana mai girgiza masa kai. A'a aboki, sakin Farida ba zai taɓa zama maslaha a gare mu ba. Illa ma ya sa kwaɓar mu tayi ruwa. To me kika ganin ya kamata a yi domin shawo kanta cikin sauƙi? Na gaya maka ina cike da tsoro da fargabar ci gaba da zamanta a matsayin matarka. Murmushi Kamal ɗin yayi mai sauti ya ce, yana ɗan dukan kafaɗarsa. Come on, babu abin da zai faru. Dan na san me kake ji ma tsoro, ka kwantar da hankalinka. Mu ci gaba kawai daga inda muka tsaya. Ina mai tabbatar maka ita da kanta za ta amince. Are you sure? Tabbas, na riga na yi mata katanga da gidan nasu. Ba ta da mafaka, saboda haka da ta ji uwar bari za ta ba da kai. Ya kai goron numfashi ya ajiye tare da fesar da huci mai zafi daga bakinsa. Zuwa can ya ce, shikenan tunda haka ka ce. Ko kai fa? Yanzu ina kai haka? Wurinta, ko za mu je tare don bana son ta gudu ta ƙyale ni saboda kewarta da na yi. Da mamaki ya ce, wai kana nufin har yanzu guduwa take idan ka je? Da tsantsar takaici ya ce, kai dai bari kawai, Faridar ce mai tsada. To kuma me yasa baka sanar da ni na ɗauki mataki ba? Ya sake sipping cup ɗin na gabansa sannan ya miƙe yana cewa, tashi mu wuce don Allah. Kai ma ka san ba zan gaya maka ka ɓata mata rai ba. Yanzu ma ba wai zaka raka ni saboda ka mata halin naka da ka saba ba ne. Wani yawu ya haɗiye a maƙoshinsa sannan ya miƙe ya bi bayan Khalil ɗin da tuni ya yi gaba. Suna sako kai falon wani daɗaɗɗen kamshin girki na yayi welcoming nasu. Su dukansu babu wanda bai haɗiye yawu ba. Suka kalli juna a take haɗe da janye abin da ya tsargu a ransu su duka. Ƙarasa shigowarsu ne ya ba su damar cin karo da plate ɗin noodles ɗin da na gama dafawa yanzu sai tururin zafi game da mayataccen ƙamshi da ke fita daga jikinta, wanda ga dukkan alamu a baki ma ba za a bar ta a baya ba gurin gamsarwa. Kafin su yi wani yunƙuri na fito hannuna riƙe da gorar ruwa. Dama shi na je ɗaukowa sannan na dawo ga plate ɗina. Suka yi sororo su dukansu suna kallon kallo. Kafin zuwa can na wurgar da abin da ke hannuna na juya zan bar wurin, amma sai yayi saurin damƙo hannuna. A fusace na waiwayo ga Kamal sai na ga hankalinsa kwance babu alamun jin zafi ko wani abu mai kama da kishi akan haka. Take na ji wani baƙin ciki na ci na. Haushinsa ya dabaibaye ni, ban san lokacin da na dube shi karo na farko ina jin tsanarsa a raina ba na ce, anya kuwa Kamal kai musulmi ne? Kai ai ko arne yana kishin ahalinsa. Ya dube ni yadda nake masa magana da kakkausar murya sai shi ma ya ji ransa ya soma ɓaci. Amma sai ya daure saboda Khalil ɗin ya ce, hauka da shirme, hauka da shirmen ki ta faɗa maki ba daidai ba. Ko da ace zan yi kishi da kowa ba zan yi kishi da Khalil ba. A'uzu billah. Tir da wannan baƙar tarbiyyar taku. Sai na juyo wurin Khalil da har yanzu yake riƙe da hannuna yana ƙare ma jikina da fuskata kallo na ce, Malam, anya kuwa ka san darajar aure? Ko dai ba ta hanyar aka haife ka ba? Ke? Kin san waye kike gaya ma wannan maganar kuwa? Kamal ɗin ya daka mana tsawa. Da sauri Khalil ya ɗaga masa hannu. It's okay, na gaya maka bana son wannan wutar cikin naka, musamman akan Farida. Sai ya juyo wurina da har yanzu nake jin zafi da raɗaɗin abubuwan da suke faruwa. Fuskata kuma bata sauya daga bayyanar da sallar ɓacin rai ba ya ce, da aure aka haife ni Farida, shi yasa ma nake so ni da ke mu raya wannan sunnar saboda sanin darajarta. Ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, baka san darajar aure ba. Kuma ku dukan ku baku je Islamiyya ba, shi yasa kake tunanin saɓa ma mahaliccinka da sunan raya sunna. To mun ji Farida ba mu je Islamiyya ba, amma ai mun san aure abu ne mai kyau. Ki yi haƙuri don Allah Farida, ki nutsu ki fahimci ƙudurinmu. Ba wai na tozarta ki ko wulaƙanta ki ba ne. Ƙudurinmu na alkhairi ne a gare ki, kuma ina mai tabbatar miki da sai kin fi kowa jin daɗi wannan al'amarin. Malam sake ni, shine abin da kawai na ce bayan na gama sauraron maganganun nasa da na laƙaba ma shirme. Zan sake ki amma sai kin min alƙawarin zaki tsaya ki duba al'amarin nan duba na tsanaki, ki kuma yadda ki amince mu aikata abin da tuntuni muke jiran yardar ki. Da tsawa na ce, har abada ba zan taɓa biye muku ku aikata wannan ɓarnar ba. Ko da kuwa me zai biyo baya bayan bijirewar taki.
Kamal da tun ɗazu yake tsaye ya tambaya. Ya dawo da jajayen idanuna a kansa. A fusace kuma cikin daka tsawa na ce, ko ma me zai faru? Ya girgiza kai yana shanye mamaki na. Dan shi dai a iya sani na bai sani da rashin kunya ko hayaniya ba. Sai gashi yau ba wani ya bashi labari ba, shi ya gani da idonsa. Ina daka musu tsawa game da faɗin maganganu son raina. Ya jijjiga kai cikin zaki sani ɗin nan. Shi kuwa Khalil hannuna da nake ta kiciniyar ƙwacewa ya sa a daidai saitin zuciyarsa. Ya kalle ni yana ƙasa da murya ya ce, "Sweetie, don Allah ki tsaya ki saurari bugun zuciyata da take bugawa tare da soyayyarki. Ki nutsu sosai ki fahimci yadda ta narke akan ƙaunarki. Ki tausaya mata, kada rashin ki ya ci gaba da azabtar da ita. Kada rashin ki yayi mata illar da za ta kasa moruwa a gaba." Wani irin ƙarfi ya zo min, ban san lokacin da na yi cilli da hannunsa daga jikina ba, na ƙwace kaina sannan na sa kai da gudu na bar wurin bayan na tofa masa yawu a fuska. Wani irin wawan tsalle Kamal ya daka zai kamo ni, amma sai ya dakatar da shi ta hanyar riƙe sa. Ya dawo da shi baya, sai huci yake tamkar shi ne aka watsa ma yawun. Hannu kawai ya sa ya ɗauke yawun game da lashewa sannan ya ce yana ɗan murmushi, "A'a Kamal, na gaya maka zafi a yanzu ba namu ba ne. Nema muke, mai nema kuma ya gaji haka. Ni wallahi ma ka fara bani haushi. Dan Allah ma me ka gani jikin wannan abin da ka nace sai ita? Ga mata nan classic, amma ka tsaya wannan abar tana wulaƙanta ka? Calm down, mu bi ta da sannu. Kada mu yi mata dole. Ina ji a jikina komai zai zama tarihi." Zai sake cewa wani abu ya ce sa yana, "Ni kaga ba zan wuce girkin nan nata ba sai na ci." Bai dai ce da shi komai ba, ya zauna ya ci abincin. Ɗayan ciki duk shi ɗin ba ma'abocin cin abinci ba ne, ya fi gane ma kayan ƙwalama, amma wannan ya kasa barinsa. Ci yake yana kaɗa kai don wani daɗi da yake ji wanda yake ayyana anya ma ya taɓa cin abinci mai makamancin daɗin wannan. Ƙarfe 11 ya shigo gidan kamar yadda ya saba. Ya ji mamaki ƙwarai da ya tarar bana falon kamar yadda ya saba. Duk daren da zai yi waje sai na jira dawowarsa, duk da kuwa ba kula ni yake ba idan ya shigo. Ya ƙarasa ɗakina sai ya samu har na yi bacci ga dukkan alamu. Ya kai hannu ya kunna hasken ɗakin. Haske ya gauraye ya hango ni kwance a gado. Sai dai ga dukkan alamu ba bacci nake ba, kawai na yi lamo ne. Da a da ne zan miƙe na masa sannu da zuwa, duk da na san sakamakon hakan. Abin ya so ya ɗaure masa kai, sai dai abin da bai sani ba shine bayan fitarsu da Khalil na zauna domin yin kuka. Na fara kenan sai kuma na dakata kamar wacce ta tuno da wani abu. Bai kamata kina asarar hawayenki akan Kamal ba. Na ji zuciyata na mani wannan bayanin. Sai na kuma saurarawa ina nazarin abin da ta ci gaba da gaya min. Idan har tsoho bai ji kunyar hawa jaki ba, to kuwa jaki ba zai ji kunyar kayar da shi ba. Idan har Kamal bai duba soyayya da shaƙuwa ta baya ba, bai duba girman alƙawarin da aure ba, a matsayinsa na musulmi bai dace ke ki ci gaba da ɓata lokacin shi a kansa ba. Bai dace ki ci gaba da dakon soyayyarsa da tuni shi ya binne taki ba. Ki tuna a da can ma shine ya koya miki son sa, ya koya miki yadda zaki kula da shi. A yanzu da ya nemi da gushewar komai, me yasa ke zata ci gaba da wahalar da kanki? Wannan fa shi ya dawo da ni hankalina. Don haka na yi shirin fatali da shi da duk wani al'amuransa. Na shirya karɓar duk wani mataki da zai ɗauka a kaina, amma ba zan taɓa yin abin da yake so ba. Ba zan taɓa bari ya yi farin ciki da ni ba tunda shi ya kasa yi mani wannan alfarma. Na shirya tsaf na kuma sanya ma idanuna ƙwallon toka. Na shirya fito na fito da su duka biyu tunda na lura al'amuransu babu mutunci da tausayi. Farida, ya kira sunana cikin lanƙwashewar murya kamar yadda shi kuma ya alƙawarin sassauta mani da bina a hankali kamar yadda Khalil ya basa shawara. Ban ko motsa ba har sai da ya sake kiran sunan nawa sannan na ɗan ɗaga kaina na kalle sa. Ki tashi, magana nake so mu. Nan ma na jima kafin na iya yunƙurawa na zauna sosai a gadon ina sunkuyar da kaina ƙasa game da wasa da yatsun hannuna. Can gefe ya samu ya zauna sannan ya fara magana cikin fatan samun abin da yake nema a wurina. Farida, don Allah zan so ki gaya mini me mace ke fatan samu gidan aurenta? Aljanna. Kafin ita fa? Farin ciki, natsuwa da kuma kwanciyar hankali. Sannan burin kowace mace ta samu soyayya da kulawa daga gurin mijinta. Yauwa, to kin san Khalil ya tanadar miki da fiye da abin da na ce? Fiye da abin da mace take nema a gidan aurenta? Ta yaya zan san hakan? Khalil babban mutum ne mai tsada. Mata da yawa masu aji da ƙima, masu kuɗi da sarauta suna kwaɗayin samun sa. Amma duk yayi biris da su, shi a kanki kawai ya ɗora soyayyarsa. Amma ka san Abu ne mai sauƙi ya canza kamar yadda kai ɗin ma ka sauya? Ni tawa sauyawar da dalili, Farida, amma Khalil na tabbata ba zai sauya daga yadda yake ba. Sannan kada ki manta Khalil ya fi ni komai na rayuwa. Ya fi ni kuɗi, ya fi ni gata, ya fi ni matsayi, ya fi ni aji. Ke da komai da komai. Baki tunanin zaki fi samun abin da kika samu a wurina idan kina matsayin matarsa? Baki tunanin shi zai cika miki duk wani alwashi da na ɗauka a kanki? Ba kya tunanin shi zai fi inganta rayuwarki a kan ni? Lallai ya kamata ki buɗe idanuwanki da kyau, ki kuma tunani, Farida. Kar ki bari wannan gagarumar damar ta wuce ki. Wasu ƙwalla suka cika mini ido amma ban bari sun iso ba nace, Kamal, dan Allah dama can da gaske kana so na? Me yasa kike tantama? Dole in yi tantama, Kamal. Mutumin da a baya yake iƙirarin yana son ka, ban tunanin a yanzu bakinsa zai iya furta waɗannan maganganun. Sai nake zargin anya dama can ba abokinka kake ma kamfen ba? Ki ajiye duk wannan, ni dai ki taimaka ki ba mu haɗin kai wurin ganin duk abubuwan da muka tsara sun tafi yadda ya kamata. Nai shiru ina kallon fuskarsa, hakan ya sake ba su damar ƙara cewa, "Please Farida, ki ce kin amince. Kamal, idan ka gaji da zama da ni ko kuma idan kai baka so na, to ka sawwaƙe min, zan iya cigaba da jurar azabar gidanmu, amma wallahi ba zan iya auren abokinka ba. Ko yana da wani aibu da ya sa haka? Aibinsa ɗaya ne, shine ƙoƙarin shiga hurumin da ba nasa ba da yake. Bayan wannan ni ban tsaya ɓata lokaci akan saninsa ba, ballantana na san aibinsa." Ina rufe bakina na ja bargo na koma na kwanta. Ya daɗe yana ci gaba da kallo na kafin ya ɗan yi ƙwafa ya miƙe ya fice daga ɗakin. Wai Jamila, kin dawo tun jiya amma har yanzu kin kasa ce mana komai? Shin an dace ne ko kuwa? Mila da take kwance akan doguwar kujerar da ke cin mutum uku ta ɗago ta kalli mahaifiyar tata game da faɗin, "Ke ma dai Momi, kin san da an dace ba zan dawo da wannan yanayin ba. So ban samu damar zama kusa da shi ɗin ba ma, ballantana jikinmu ya gogu da juna har na yi nasarar shafa masa turaren malam." Da mamaki Momi ta ce, "Wai kina nufin duk shirinmu ya tashi a banza kenan? Duk kuɗaɗenmu sun bi ruwa?" Hmm, kawai ta iya cewa ta maida idonta ta rufe idan ba ta jin za ta iya ci gaba da sauraron maganganun Momi. To albishirinki. Ai da sauri ta buɗe idanuwanta. Faisal yake gaya mini wai Khalil Matazu abokin mijin wannan shegiyar aljanar yarinyar ne. Ta sake waro ido tana kallon ta da alamun tambaya a fuskar tata. Wa kenan? Wace ce ba Farida ba? Ya ce aboki ma na sosai, don har joint suka buɗe tare, kuma wai Khalil ɗin yana yawan zuwa gidan Farida. Shi ma haka Kamal ɗin yana zuwa gidansu, dukkaninsu ba tare da shamaki ba. Bata san lokacin da ta yi wuf ta tashi zaune ba game da tattara gashin dokinta ta jibga a kanta, wanda duk ya wawwatse har yana barazanar rufe mata fuska. Wai kina nufin wannan sususun yaron da bashi da aiki sai zarya wurin ƙaramar yarinya yake da alaƙa da Matazu? Momi ta gyaɗa kai. To amma ya aka yi duk ba mu sani ba, kuma ba mu taɓa ganin sa ba ko da a wurin hidimar bikin nasu ne. To idan banda abinki Mila, wa ma yake mai da hankali ga bikin nasu ballantana har ya fahimci wanda ya halarta? Kuma ma babu mamaki baƙin munafurci ne yasa su ɓoyewa. Dan ni wannan yaron ko da na fara ganin sa ban yarda da shi ba. Da ganin sa ba ƙaramin munafiki ba ne. Jijjiga kai Mila ta shiga yi tana tunanin ta inda ya kamata ta biyo don cimma muradinta akan Khalil. Yanzu Momi, ya kike ganin za a yi? Ya fa za a yi da ya wuce ki je ki samu Farida har gida ki tsorata ta. Ki san yadda za ki ku haɗu da shi a gidan nata. Ki san wasu abubuwa masu mahimmanci dangane da shi. In ya so ki san dabarar da kika yi ki goga masa turaren. Farida kuma? Sosai. Sai dai kuma idan kina so ki asarar maƙudan kuɗaɗen da kika kashe wurin samun turaren da zaki mallake shi, sai ki ƙi zuwa. Kai ina, ni ba ma asarar kuɗaɗen nake ji ba. Ajina da zai zube a wurin friends ɗina tunda na tabbatar musu da sai hotunan bikina da Khalil Matazu ya gauraye ilahirin social media nan ba da jimawa ba. Ato, kin ga zama bai kama ki ba kenan. Zumbur ta miƙe ta ciki. Bata ko tsaya a ko sauraron Momi da ke cewa, "Ina zaki? Ai kya tsaya a baki address ɗin gidan Faridar ko? Tunda na tabbata baki sani ba." Ina, tuni ta yi gaba abinta. Allah ya kyauta, shine abin da Momi ta ce tana miƙewa. Ita ma ta nufi ɗakin nasu. Kausar tana mitar har 11 ta yi babu wanda ya fito a cikinsu.